Assalamu alaikum, suna na Fuadu Umar, na ce muku welcome to Qibla FM. Za mu have wani quick discussion ne kuma mu ji wasu maganganu a bakin Sayyada Sadiya, mahaifiyanta. Ita wannan Sayyada Sadiya ita ne wanda ta ce tana gan manzon Allah, wato physical, yana zuwa mata, gata nan gashi nan tana ganin shi a wato ya zo visit gidansu, yana zuwa su yi magana, ya faɗi mata abubuwa da dama, sa'an nan kuma ya nuna mata wasu addu'o'in da yake ana yi a mutane a samu wasu biyan buƙata in ya zo wurin jinya. Da wasu dai sun confuse da wannan magana ma. Let's go mu ji magana mahaifiyanta yanzu nan on Qibla FM. Sa'an nan kuma kai ka bi da judge manzala babin wasa ba. Brilliant. Ina ce jiya on Qibla FM mun ji mun kasance tare da wannan bawon Allah Sayyada Sadiya, wanda ta gama mutan duniya tana ganin manzon Allah kiri-kiri, gashi nan gata nan, yana zuwa gidansu ya zo ya visitinta, in ya zo su yi fira ita da shi, in ya kare kuma ya gwada mata wasu addu'o'i da sauransu, wani lokacin kuma ya ba ta sako. Sayyada Sadiya shekarunta 13, 13 years old. To shi wannan ya kara firgitar da wasu, suka ce ta kaka yariya karama 13 za ta tashi tana make irin wannan claims? Ita kuma ta ce wai haka magana yake, yin Allah ne, wai baiwa ne Allah ya mata, ba mai ƙwace wannan baiwan nan a hannunta. Sayyada Sadiya ta faɗi. To mahaifiyanta wanda suke gida tare, ita kuma a lokacin da Qibla FM aka pay musu visit, ta yi magana. Mahaifiyar na ta yi maganganu a experience wani lokacin da ta zo cikin ɗaki, ta zo ta tadda diyanta, tana gya mata, "Mama, zo nan, zo nan, zo nan." Menene? Mama ta shigo ɗaki ta ce mata manzan Allah ya zo, yana nan nan gangan sunan, tana ganin shi. Mama kuma ta ce ita ba ta gani, amma diyanta Sayyada Sadiya ta ce yana nan, ya zo, ya zo, ya zo, tana gaya ma maman. To maman kuma da yake masoyiyan manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam, wai shi kenan shi ta soma yi ma manzan Allah kirari, domin yanda diyan ta ce yana wurin nan, kaga in aka ce maka manzan Allah na wuri dai, dole ne ya kamata ka tashi ka saya. Eh, ka tashi ka saya. Wai sai ta soma yi ma manzan Allah kirari, "Assalamu alaikum ya nabi," ya ka tana mishi kirari. Ar kuma in ji maman wai wani kanshi take ji cikin ɗakin da ko da yake ita ba ta gani, amma Sayyada a wato Sadiya ta ce tana gani, amma maman kanshi take ji kamar wani abu ne da yake special, wani abu, wani wannan environment nan yana smell so good. Ba ta san me ba ne, amma ta da kanta ta san kamar wani abu na faruwa cikin gidansu nan. Brother Ibrahim ya tafi da mu wurin nan, mu ji maganan maman Sayyada wato Sadiya da ta yi da Qibla FM, tana explain things. Roll it.
Sai ta ga haske, haske ya cika ɗakin. Ta ce sai ta ga daga sama Ubangiji ya sauko da wata kujera.
Wa alaikum salam. Sannan ina wuni? Ina gajiya? Alhamdulillah, mun gode ya sannu sannu. Yawa.
Sai ta ga ya sauko da kujera.
Eh, haske.
Hasken kujera ya sauko, sai ta ga kawai wannan farin balaraban, ta sake ganin sa yana zaune akan wannan kujeran, yana ta mata murmushi, ya ce mata, "Ya ki taho, yar yarinya, yar baiwa." Sai ya dafa kanta. Sai ta ce mata a ranar da ya ce mata shi ne manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tana kyarma, "Mama, mama, ga manzon Allah a ɗakin ki, mama, ga manzon Allah a ɗakin ki." Na ce ni ɗin wallahi ni dai da na shigo ɗaki Allah bai gwada min ba, amma na ji wani abu ƙanshi.
Kanshi, eh.
Ƙanshi kan na shiga ɗaki na, wallahi na ji Ƙanshin nan shi sai na zube a ƙasa, sai na ce: "Assalatu assalamu alaika ya nabiyullah, assalatu assalamu alaika ya baharun naja." Da dinga dai ina kirari, ina gaisuwa, ina jinjina. To ita tana zaune, ita kuma Allah ya yassare mata ganin sa.
Eh, ita ku tana ganin shi, ku ba kwa ke ba kwa ganin sa.
Mu ba ma gani. Sai ni inda Allah kuma ya yassare mu, ba kowa ne ma ya ji kanshin mu da ya shigo ɗakin da inda mutan gida an ciccika a ɗakin, muna ta godiya, muna Allah mun gode maka. Amma waɗansu ma suka ce su wallahi ba su ji kanshin ba, amma ni kuma Allah ya yassare mun kanshin. Na ce na ji kanshi kan.
Kamar lokacin tana kamar hakan ta ko kuma shekara 7 din lokacin ta wancan?
A Ta dan daɗa girma. Ta dan daɗa girma. Ai lokacin ma ana gama da ya bayyana miki kin kai 10 ma ko 9 ko?
Eh.
Ina ga za ta kai ka.
Yau da ta kai shekara 10.
Eh, duk lokacin da ya duk da ta yi mafarkin san so ɗaya ita, to wallahi da ta jima tukunna, sai kuma da ya tashi zuwa kuma sai ya bayyana mata.
Ya bayyana mata.
Eh, ita kuma nata kenan, baiwan nata kuma har a gobe ita haka Allah ya mata, tana ganin sa.
Yanzu ta kai shekara nawa?
Yanzu shekarar ta 13 ba wata nawa.
Shekara 13.
Ba wata nawa?
Kibla FM.
Ya sai da ba wata 4.
Shekara 13.
13.
To takan iya ba ku idan kamar yakan iya ba ta wani sako ne ta gaya wa mutane, ko kuma a babu, sai dai kawai takan gan shi ne su yi magana tsakaninsu?
Sukan yi magana tsakaninsu. Idan kuma da saƙon, ba dai shi da saƙo daga guri na sai gurin mahaifi.
Eh, sai wurin Alhaji babanta.
Yawwa.
Eh, na gane.
Yawwa. In ya faɗa mata kuma mukan nutsu mu zauna mu ji bayanin saƙonnin da ya gaya mata, mu ansa, kuma muna godiya. Muna ƙara godewa, mun gode, mun gode.
Gaske.
Wannan kan tana wannan.
To, masha Allah, kin san irin wannan abun baiwa ne wanda gaskiya da ka haɗa mutane da yawa.
Baiwa ne. To yanzu haka akwai wata mata a nan Liman Katagum ɗin da za ka gane da ita ma nan ɗan gaba da ku ne, matan waye ne sunanta? Umaru Kwarga.
Eh, na gane gida.
Ya Dukan nan. Wallahi ita lokacin ana tana lokacin abin ya tafi, sai ta ce ta zo ne.
Yawa rai ne ɗan mata da ana sa mata.
Allah ya mata ganin baiwan manzon Allah, ta ji ana ta faɗa, masu ƙaryatawa suna ƙaryatawa, masu wannan suna wannan. Ta ce shine na zo, wallahi wata na 6 wuya na haka a tsaye, ba na iya motsi da shi, ba na iya. Shine na zo ta bani addu'a. Shine ta ce ai sai dai ta kawo ruwa a gora ta mata addu'a. Wallahi da izinin Allah da ya ce ta zo zuciyarta ɗaya, ta zo tsakaninta da Allah da manzon ne, ta kawo ruwan addu'anta, sai ya da ta karɓa ta tufa mata. Wallahi yanzu ko ta je ta sha ruwan addu'an nan, ta shafa haka a wuyan, ta ce wallahi a take ikon Allah, ta ce sai ta waiwa, sai ga ta nan ta zo da kukanta tana murna. Na ce mata a'a, wannan ai Allah ne ya baki, kuma Allah ne ya yadda miki.
Allah ne ya yadda.
Sanadi kin yadda da abun.
Amma ma ce
In ya bada sako, duk wanda ya zo tsakaninsa da Allah da manzon ya zo ya karɓi wannan ruwan addu'an, ya ce wallahi zai masa amfani. Amma wanda ya zo tsakaninsa da Allah da Yawwa, ya ce to kadan ya karɓi ya daɗin ta masa ma addu'an ba zai masa amfani.
Ya raba ɗaya biyu na wasu tunani.
Ya ba da wannan saƙon, na ce to kin ji. To sai wata mata ita ma irin ciwon marasa lafiyan nan, sai ta zo da goranta masu jina gidan Malam Sani ne ma take jinya. Sai yar uwanta ta zo ta ce naji akwai sayyada a gidan nan, na kawo gora ne a mun addu'a. Sai ta karɓa ta mata addu'a. Sai ta tafi gidan Malam Sani din yan matan tana gidan Malam Sani tana rashin lafiya. To inda ta je da ruwan nan, sai ta buɗe bakin yar sai ta kwankwada mata haka, sai ta ɗiba ta shafa mata, sai ɗin ta faɗi tana warare Allah na wannan ruwa ina aka samo shi, wannan ruwan azaba, la ilaha illallah, da mu fita a gidan, da mu fita, wani ruwa ne wannan, wa ina wani irin ruwa? To shine fa mutane suka taru, Malam Sanin ma suka tattaru suna tafa. Sai ya ce mata ina kika je? Ka je? Ta ce gidan su sayyadan nan da ake faɗa na wancan gidan shine na je. To shine a lokacin marasa lafiyan gidan suka zo gidan da muke, sun fi 20, kowa da ruwanta a gora.
Haka.
Suka zo Na ce ya ne mun zo gurin sayyadan nan ne da ta yi mun wancan allura, gashi yanta ta samu lafiya, ta Sauƙi.
samu lafiya.
Shine mu muka zo, wata mata kan ma ta zauna tana kuka a gaban ta, a yafe min, ni ma na ƙaryata, amma Muna ƙaryatawa, amma muna roƙo, yau mun ga zahiri Allah ya gwada mana, amma a yafe mun, ina da ɗana a gida, babban mai gida bayi da
Ce da muna ƙaryatawa.
Bayi da Lafiya.
lafiya. Ga jarka na kawo ki mun addu'a. Suka jara jarkokin su duk, ta fitar musu addu'a a ruwan addu'a.
Wannan hijabin waye ya
Suka ɗiba suka tafi da shi.
To gaskiya wannan abun alajabi ne.
To shi
Shi manta yar gidan ma wannan ne suka je jinya gidan Malam Sani.
Suka je ginya gidan Malam Sani watan su.
Sannu sannu, ina wuni, ina gajiya, sannu sannu.
Ta ce ya mata amfani, amma gaskiya ruwan addu'a ne shi babban
Kanwan mai gidan ne. To yatta yar jikan su kenan, sun yi jinya aboci, haka take fita a nan. Wallahi in ta fita da gudu, ina gaya maka, maza ma nawa ba su iya riƙe
A nan a garin ba, sai ta yi bakin
sai ta yi kwalta kawai. Sai suka ji labarin Malam Sani na ba da magani. To da suka je gidan jinyan, sai ta ce ita ba in ba za ta je gidan mai magani ba, ita a gidan kawunta za ta zauna, yar kanwan kenan. Kuma yarta ne.
Baban su wannan.
Eh, yarta ne.
Baban su sai.
Shine da suka je gidan Malam Sani ya ba su magani.
Sai
Shikenan suka zo ana wankan magani, ana wankan magani, sai ranar jikin ya tashi. Sai ya tana tsaye, sai ta ce mama, ya na ce mata na'am. Ta ce ban ruwa a gora. Sai na ce mata a kofi ma na iwa. Ta ce ban kofi. Na ce ya ta yi addu'a ta, sai ta ce mama a bata. Ya ta aka bata ta sha, aka fesa mata, nan ma suka dinga ihu suna wallahi da su rabu da ita, mu da mu fita, wannan wani irin ruwa ne mai koko na mutane, wannan ina aka samu wannan kalan ruwan, wannan ruwan albarkan ina aka suka. To wallahi wannan ruwan addu'a gashi nan tun da aka mata ji ta suna sha ana to yanzu shekara nawa kenan yarinya ta zama budurwa ba su sake tashi ba.
Ka gani bai wannan
Kuma kafin ta dawo ta ce mana ku lalle ku dinga ƙoƙarin karɓar ruwan.
Ta ce wallahi, ta ce ni wannan maganin da kuke cewa na yi wankan magani, ta ce wallahi ba shi yake mun magani ba. Wannan ruwan addu'an da kuke raina, kuke ganin ta ana raina ta ana ce to
Da ba ta isa ba ta shiga bayan gida ita ɗaya ba.
Tana shiga haka da ta
Komai sai dai wanda ta raka ta, amma tun da aka fara mata amfani da ruwan addu'a
shi addu'a shi kenan. To sai wani mutumi ma a ƙauye, matan shi ita ma, sai ya zo ya ce ya tsara baban ummin, ya ce masa a ƙauye ne suna yan lura shanu, ya ce na ji labarin ɗanka tana tasu ta yi baiwan gurin manzon Allah, ga mata na kaza kaza.
Ki ji tausayi.
Sai ya ce masa in ka yarda ba, in ka yarda ka ɗebo ruwa
Eh, ka kawo amma addu'a ciki.
ka kawo matanka ta sha. Ya kuwa mutumi da himmansa ya ɗauko yaro.
Ya yi da wani.
A yaro wallahi ya ɗebo. Ni kan ma har na manta da ya ce min wai wani mutumi daga ƙauye ya tare shi, wai an ce masa an ji labarin sai ya na ce wa me ka san mutane, kai ma in sun tare ka ka daina an samu su.
Saboda
Saboda wani Allah
Ya je faɗa cewa ba gaskiya ba, haka ne, haka ne.
Sai je ya taɓa ana zagin nan ba daɗi, wani sai nan ne zai shiga wani hurumin da ba ta Sai ya ce wallahi a'ini shi ya tare ni, ko shi ma ya ji labari ne.
Mutum ya je ya jawo ma kansa wani.
Sai ya ce shi ya sanin da nace masa in ta zo ki ta masa addu'a.
An ce ta yi mata ba ni nake yi ba.
Ana manta ma ranar Ta ce ba ni nake yi ba, shugaba ne yake addu'a. Ta ce ni da shi yake tufa.
Ta karɓi ruwa, amma da ruwa ta karɓa shi take kawai
Saboda mutane. Ya kawo ko ya ɗauro a mashin ɗinsa ya yi sai ya zo ya ajiye mana. Ya sallama, na fita muka gaisa inda ka zo ɗin nan. Ya ce na zo ne gurin yake sayyada, na kawo ruwan addu'a na mata na bata da lafiya. Sai na ce masa oh kai ne mutumin ƙauye ne? Ya ce eh. Ya ta zo, na ce sayyada zo ki masa addu'a. Ta ce ta buɗe bakin jakar, ta masa, ta masa, ta masa, ya rufe. Ya kawo sadakar 200 ne ma a hannun. Sai ya ce, na ce ka bari kawai malam ta maka dan Allah dan manzon Allah ne. Ya ce a'a, ai ni sadaka ne ne ya bata.
Haske ne.
Haske ne sadaka ne. Shikenan ya miƙa mata, ya ɗaura ruwansa ya tafi. Shi ma da izinin lahi da ya je ba matan shi, wallahi matan nan tunda ta samu sauƙi har yau bai sake tashi ba.
To kin gani.
To amma Katagum ai ba kowa ne ya
A Katagum ka ai dama kin san Katagum kan dama ai Katagum kan dama sai soke soke maganganu ya
Amma mu duk ciwon da yake damu mun ba ta ruwa ta mana za mu sha, mu kan mun yarda da shi. Da mu da ƴaƴan mu.
Ai, in ka yadda, kuma an ga amfaninsa, an ga amfaninsa, ba wai wani ma ice take bayarwa ba ko a ce a ana sassako wani abu. Ruwan nan dai shine kuma ga wanda suka
Lokacin da babanta hankalinsa ya tashi lokacin jikin wannan kanwansa, ya ce to ina da mu je in kai ta?
Ya sai idan ta ce, "Baba, ba a ban ruwa a kofi." Aka bata ta mata ta tofa. Da aka bata shi kenan sai abin ya kwanta. Ya ce, "Gobe ina ganin da mu yi da ita ta wani gari ne." Wallahi take he ga sako, "Baba, a gaya maka in ji maka."
Sake mara kursu me yake nema ne?
Duk wani magani yana bayan wannan ruwan addu'a.
yana bayan ruwan
Eh,
Wallahi tun daga lokacin shi kenan sai ya kwantar da hankalinsa. Shekaran da ya shiga jarabawan ciwon kafa, kafansa baya
Shi kansa.
Eh, lokacin na sun lokacin ciwon kafa, lokacin ciwon
Eh, kafin lokacin mu shiga wannan ƙauye mu karɓo magani, mu shiga mu karɓo, tana kallo bata ce komai ba. Inda ba ita wanda ba a bata sako ba wani ne.
ko ubanta ne ba wai ka ce a bata ba ta maka ba.
Eh, ba za ta ce komai ba.
In ka ce ta baka addu'a.
Sai ranan kamar da ka san ni he nace mata, "Sai ya da ga ruwa a kofi, ki yi wa babanki addu'a, a haɗa da ruwan addu'a ma'aiki, kin ji?" Sai ta karɓi ruwan, sai ta tofa, ta yi addu'a. Sai aka na bashi ya sha, sai ya shafa kafan, aka shafa, ya ce, "Ana ji sanyi ba." Wallahi take ne ga sako na, sai aka ce masa, "Baba wai a gaya maka ga magani a cikin gidanka, a tsakar ɗakinka."
Ana ta kashe kashen kuɗi a gari.
Kuma muna ta zuwa mu shiga wannan ƙauye Wallahi tun da aka faɗi wannan saƙon, to wallahi wannan ruwan addu'a ina gaya maka.
Neman maganin ciwon kafa. Shikenan tun da ya sha wannan shikenan kafa.
Tun da ya kama sha ana shafawa a kafa shikenan.
Ah, to
To mu yanzu kanmu yanzu haka muna gidan ko.
Ya fa kai da gaske ka ba.
Sai kayi da Wani lokacin kamar ana hana ka.
Wani lokacin ya ka Masu kana ciwo.
Kuma in dai ba ka ɗauko ka bata ba, ta ce ni ba zan ce ku kawo ba, amma in kuka ɗauko ka ban da a muku.
To yaya kai Yanzu jiya yarinya ana ta dawo daga makaranta zazzaɓi sai bari take, ta ce, "Mama, ki ɗauki ruwa ki baki nan ma aike.
Ba
Ki ɗauki ruwa ki ba ma sai ya data mun addu'a in sha." Ta ce inda na shafa mata ta shan nan, wallahi ta ji daɗin jikinta.
To kwanaki nan fa zazzaɓi Kawai cirawa nake, ido na ya rufe sai hawaye nake.
Wallahi ta ido tana sha tana shafa.
Da ta dawo daga makaranta ta ce, "Mama," na ce mata, "Na baki da lafiya ne?" Na ce mata eh. Sai da kanta ta je ta ɗebo ruwa sai ta mun addu'a. Wallahi bi iznillahi tana ce, "Mama, tashi ki sha." Tana wannan kafa kai na kawai fatan zufa da ya dinga yanko mun. Ai wallahi ba su lokacin da na cire bargo na
Ba ƙaramin magani ba ne.
Ah, wannan ba ƙaramin baiwa ba ne.
Wallahi tallahi sai dai mutane ne ba sa so.
Sai dai kawai rashin mutane Rashin yadda.
Waɗansu akwai hasada ne ko kuma yaya ne yaya ne oho, shi yasa ka ji he muka ja bakin mu ko.
Wanda hasada.
A yanzu ai mu din ma jin labarin ne muka zo za mu yi hira da ita.
Wallahi tallahi.
Kuma kin ga wannan hiran ma da ɗaya da ita dai daɗa tabbatar da abun tun da gashi ya faru, ke mamanta ne. ga mutane sun zo sun tabbata.
Wallahi tallahi muka je mun sha ganin al'ajabi.
Kuma mu din ma mun ji labarin kuma na yi din gaskiya akwai wanda sun ji, dan ni tun ina can na ji lokacin da ke ban faye zama a Liman Katagum din ba, ina nan. To kuma har kuka bar gari ma kuka dawo nan.
Muka dawo, muka tattaro muka dawo.
To sai na ji cewa gashi nan, kuma kin ga yanzu ke kin faɗa ba ɗaya ba ba biyu ba.
Ai sosai ma.
To kaga duk wani mai neman taimako na irin wannan abun, tun da gashi nan ya faru an gani, dai iya zuwa ya zo ya samu.
Ko abu ne cikin sauƙi.
Cikin sauƙi, ruwa ne kawai.
Magani ba wani
Ba wanka ba komai.
Komai. In ka yi niyya ne ka ɗauki sadaka haske ka bata.
sha
In ka yi niyya, yawa.
Shikenan. In ma ka zo ka karɓa zuciyanka ɗaya ka yarda da Allah da manzon ne, wallahi ka je kai ka dai maka amfani.
A sosai sosai.
To amma ina
A mutane a akwai ƙananun maganganu ne. A to wannan baiwa ne, kuma dama shi in baiwa ya samu mutum dole ya ka samu masu hasada a ciki.
na ce ki wani
Dole akwai hasada, babu Ko shi kan shi fiyayyen halitta da ya zo ai san da ya samu hasada.
Masu wane ne? Ba masu kuɗi ba. Na biyu mu ba gidan Allah ramomi ba.
Eh, to ai haka Allah yake ikonsa.
Kyauta ne daga inda Allah. Allah ya bamu.
Haka ne,
Allah ma
Wallahi tallahi kyauta ne daga inda Allah.
kyauta ne. Sosai ma, wallahi baiwa ne.
Ba irin abin da bai sha ba shi ma
To insha Allah za mu ɗan hira da ita ko na minti 15.
Kuna sauraron mu on Cable FM, suna na Fuad Umar. Wato mahaifiyan Saida Sadiya kenan take ba da wannan testimony, take cewa kamar ta shaida abin mamakaiya da ke faruwa da ‘yarta. Akwai wani lokacin da yake ta yi ƙara ta kira maman, maman ta zo ta ce ga mansa Allah ya zo dakinki, gashi na wurin. Maman tana duban left, right, ba ta gan komai. Diyanta kuma na ce yana nan, ya zo nan. Maman wai tana ji wani ƙanshi ne. Brother Abraham shi ya je ya pay musu wannan visiting na, yana nan tare da mu on Cable FM a wannan lokacin ga za mu mishi sallama, ya ba mu mo. Salamu alaikum, Brother Ibrahim.
Wa alaikum salam, Brother Fuad, da fatan kana lafiya.
Lafiya kalau, muna hope kai kuma kana lafiya da iyali.
Lafiya, alhamdulillah.
Ina ce Sayyida Sadiya, ka tafi ka je ka visiting su daga gida wurin su, ka ganda ga mahaifiyanta da ita kuma Saidan da kanta, kun yi magana. To mun ji maganganu bakin mahaifiyanta. Kafin mu kai wannan ɓangare, da ka tafi wurin da menene first observation, abu da ka lura da shi na farko da ka tafi ka kai musu ziyara, Brother Ibrahim?
To, Brother Fuad da mutanen da suke sauraro, wato jiya na samu na kai ziyara wa Sayyida
A gyara sayya, ya kuri, a gyara sayuwa, please. Na'am.
To, Brother Fuad, ana ji na?
Muna jin ka, please ka maintain. Go ahead.
To, jiya na samu na kai ziyara wa Sayyida Sadiya daga Bauchi, wanda muka ɗan tattauna da ita. To, a gaskiya dama na daɗe da jin labarinta na irin abubuwan mamaki ko kuma al'ajabi da yake faruwa da ita wannan yarinya ɗin, wanda kwata-kwata bata wuce shekara 13 ba. To, tun kafin wannan lokaci ɗin abubuwan suna faruwa da ita, wayanda akwai mutane da yawa wayanda ta ɗan duba su ko kuma ta musu addu'o'i. To, na kai mata ziyara gidansu, wanda na same ta a good condition, yanda kowane yaro yake gida yake zaune a cikin family. Ita ma na same ta a cikin gidansu tana zaune da mahaifiyanta da sauran ƙanne da yayunta a cikin gida, tana al'amuranta na yau da kullum ba tare da wani matsala ba kafin mu fara wannan tattaunawa ɗin.
Brilliant. Sannan da ka je kuma shekarunta 13 ga, ka gan wani yaranta tare da ita, kaman irin wasan yaran da suke yin kasa da wasu toys da sauransu, ko dai a'a, ka ji ka find ta kaman tana da very serious ta wannan ɓangare?
A gaskiya, Brother Fuad, yarinya ne karama, amma kuma wayannan al'amura na wasannin gaba ɗaya baya tattare da ita. Na je na same ta tana zaune a cikin nutsuwa, ba ta wani wai wasa ko wani hayaniya, wanda ta bambanta kusan da yaran gidan ma gaba ɗaya wajen nutsuwa.
Na'am. Kuma tana da sound, kuma ba ga wani alama da zai baka wani alarm ba?
Gaskiya babu wani alama wanda zai nuna maka cewa tana tattare da wani matsala a tattare da ita.
Na'am. Da kafin ku soma zaman kuma, ya Saidan ta show willingness ta yi zaman, ko dai an masa mata ni ta yi zaman ku yi firan kunna?
A'a, ba a matsa mata ba, domin dama zan iya cewa kamar tana da labarin zuwa na. Ina zuwa gidan sai ta fito ta zo ta gaishe ni, wanda iyayenta ma suka zo muka gaisa, wanda tana zaune a wurin muke wannan tattaunawa. Zan iya cewa ma kafin na zo an gaya mata dan zo, kuma ita ne ma ta ce ba wani damuwa, za mu iya zuwa kuma za mu iya magana da ita, ba wani matsala.
Na'am. Kuma da kaje kuka yi magana, na lura kuma kaman sun baka good welcoming, ba su masa maka kai sauri sauri ba, don tambayoyin da kai musu mun ji. Sun baka wani tambayoyin da bai kamata ka yi ba kafin tattaunawa, ko kai ka zaɓe tambayoyin kan nan duka?
A Brother Fuad, wannan Sayyada da kaga na je na tattauna da ita, zan iya ce maka na san su, na san gidansu fiye da shekara 10 da suke baya. Ba wai baki ba ne a wurina, haka ita ma da yaran gidan, domin akwai yayanta wanda na san shi farin sani sosai, mahaifinta na san shi sosai da mahaifiyanta duka, ba wai baki ba ne a wurina. Tambayoyin nan duk da na yi, ni ne na tsara su, ba wai a'a su ne suka tsara mun ba. Kuma yanda muke da su ɗin nan, ina ga a kowane lokaci muka buƙaci zuwa mu tattauna da ita Sayyada ko mahaifiyanta, na san ƙofa a buɗe yake, da su ba mu dama.
Brilliant. A cikin magananta da muka ji on Qibla FM, wayanda kuke sauraron mu, suna na Fuad Umar. Brother Ibrahim kuma yana join mu from base shi daga Nigeria. Sayyada mahaifiyanta ta nuna cewa ko wasu na zuwa wurinta neman wato ta tofa musu addu'a cikin ruwa.
Da ka tafi wurin nan, ka ga wasu wurin nan, wani ya zo wurin nan ko dai dare ne, ya condition wurin, ka ga wani patient da suka zo wurin kuriya?
A Brother Fuad, da ke ita ba wai tana riƙe marasa lafiya ba ne kamar yadda suka mun bayani. Abin da take kawai da ka zo da ruwa ne a gora ko a wani kwantaina, kawai addu'a za ta ma a ruwan nan sai ka tafi da shi. To gaskiya ban ga wani ruwan da ya zo da shi ba, sai dai kamar a gidan akwai wani yaro da aka nuna mun cewa ya zo kamar yana fama da zazzaɓi haka. To da ta masa addu'a ɗin sai ya kasance ya samu sauƙi a jikinsa, ya ji wannan jikinsa da yake zafi ɗin ya sauka. Wannan yaro kan na gan shi, amma ban ga wani wanda ya kawo wani ruwa ko kuma wani majinyaci a gidan ba.
Na'am. Beautiful. Kuna sauraron mun Kibla FM, suna na Fuad Umar. Website na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Brother Ibrahim, based on abin da ka faɗin ga duka, a shanin Sayyida Sadiya yana da ban mamaki. Yana da ban mamaki domin wani abu ne da yake unique. Ni ban taba experience irin wannan abin ba. In mun ga manzo Allah cikin bacci muke gan shi, ita kuma ta gan shi kiri-kiri, gashi nan ga ta nan. Kaga wannan wani abu ne da yake sai dai wanda kai kuma ka taba gan shi haka za ka fahimta. Amma dole mu yi tambayoyi domin mu auna abin. Akwai wasu da suka ce wasu ba su yadda ba, in ji wasu. To kaga su kuma da nasu dalilai. Amma ni haka ban karyata ba, amma na yi tambayoyi. Ka gane karyatawa, in ka karyata abu bi ma'ana kana da answer ko reasons. Amma ni ban da wani reason da zan karyata wannan maganan da Sayyada ta fadan. Ka gane ko, ban da wannan reasons. Sa'annan kuma waɗanda yake sun tafi wurinta sun karɓi wannan ruwan nan, su kuma za mu samu cikinsu wani rana mu musu tambaya su gaya muna wani experience suka samu. Domin ta ce gaskiya ta tofa addu'an cikin, amma ta wani magana wai ba take tofawa ba, wai ma'aiki ke tofawa sannan ita kuma ta tofa, ko ba haka ta faɗi ba?
Haka ta faɗa mun gaskiya a zantawan da muka yi da ita.
Na'am. Ka mata wani tambaya kuma kaman ya shiga manzan Allah, wani irin kaya yake sawa, kana son ta help ka. Sayyada ta ce kaman manzan Allah ya fi ƙarfin a yi kwatancin shi. To kaga ban san me take mean da wannan maganan ba, domin kaga a cikin littattafai akwai siffofin manzan Allah da yake an rawaito cikin hadisai, ka gane ko? A gwada ga siffan shi, ga yanda idanun shi yake, ga yanda kafafuwan shi yake, yana tafiya ga yanda yake daga kafa ya haje kafan shi, in zai zauna ga yanda yake zama, in zai sha ruwa ga yanda yake sha. An doki wannan details na duka an compile, kaga an yi kwatanci shi domin mu gane wasu abubuwa game da shi, amma ba hoton da yake an ɗauka. To yanzu abin da yasa yake da tambayan ke da very important ne. Akwai wasu siffofin da aka ce wai ya kamata manzo Allah ya bayyana ta wannan siffofin. Akwai wani lokaci kuma da yake wai ya raise question in dai siffan nan bai kama da shi ba, domin wai kowane lokacin ka gan shi ya zai kasance cikin wato girmamawa cikin appearance shi da komi shi, zai zama the best. Ka gane ko, ba wani weaknesses, komi da ka gan shi ko cikin bacci ne ka san kaman ba irin shi, ko ya kamata ka gani. Kuma yana tare da jama'a kuma ne ya kamata ka gane kamar shi ke ga duka, za ka ga wannan alamomin nan. Amma wasu kuma suka ce wai sam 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 sam, manzo Allah zai bayyana cikin wato kowane irin siffan mutum, ka gan shi wani lokaci kamar sarki, wani lokaci kuma kamar wani ordinary person, wai duka manzan Allah ne. Shi yasa in ka ce a ga maka wannan details na wai bai help. Kamar shekaran jiya haka, kai Brother Ibrahim misali, ka taba wani mafalki ka gan wani da ya kama da manzan Allah, ko ba haka ba?
Haka ne, Brother Fuad.
Ka gan wani ne da ya kama da manzan Allah, amma da na maka tambaya ɗaya, biyu, uku, ka amsa tambayoyin, shi na ce maka Abubakar ka gani, ka gani ya kaga, amma kai wurin ka kana gan ka ga manzan Allah, ka gani. Amma da na maka tambaya ɗaya, biyu, uku, amsoshin da ka bani duka na ce maka kaman Abubakar ka gani.
Ce sa ka gani yasa kamata ana duban criterion na, domin Abubakar kuma an ba da siffan shi, manzo Allah an ba da siffan shi, abinda ka explain ne ya kama da Abubakar, manzo Allah
kuma. To ai ka san da ke ku malamai ku ne kuka san wayannan siffofi din. Idan muka gaya muku abin da muka gani, to duk abin da kuka ce a matsayin ku na malamai mukan yi accepting nashi haka.
A a a a, ai ni da kaina kuma wannan magana da nake faɗi wanga ban kai ba, ban isa ba in ce wai ba ga manzo Allah nan ba. Siffan dai ne muke ƙoƙari mu wanga da shi. Amma kaga in dai cikin bacci malumma sun nuna in an gaya maka manzo Allah ke gabo shi ne, ko ba wani shakka in an ga maka.
Eh, haka ne, Brother Fuad. To ai akwai wasu maluman da sun tafi sun ce za a iya ganin shi ma a zahiri.
To wannan malumman nan sun support magana sai da wuri kenan.
Gaskiya akwai maluma da sun ce za a iya ganin shi a zahiri, amma majority dai sun tafi akan cewa zai iya bayyana maka ne a cikin bacci.
Na'am. To amma dai wayan kai in ka hawo martaba mai ƙarfi na cikin sha'aninka, wai ka gan shi kamar da Sayyida Sadiya take gani shi, gashi nan ga kanan. To da ka tafi gida wurin su Sayyida Sadiyan, ruwan me an baka ruwan ka sha kai kuma ko ba tofa maka ba?
A'a, ni dai na tambaye ta cewa za a iya tofa mun ko kuma ina buƙata a taimake ni da wani addu'a, sai Sayyada ta ce mun idan na riƙe salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama to dan samu dukkan waraka da nake nema. Domin ita ma na mata tambaya shin akwai wani addu'a da ya bata wani special, ita ce a salatin Annabi dai shine wannan, in ka riƙe ba za ka taɓa taɓewa ba.
Ka tambaye ta kuma kamar ta taba gan, shin ta taba gan aljanni cikin baccinta? Me yasa ka mata wannan tambaya?
To, dalilin da yasa na mata wannan tambaya din shine akwai ba'adin mutane ko kuma wasu mutanen da suke ganin cewa wato aljani take gani a cikin bacci din. To dalilin da yasa na mata wannan tambaya din kenan. Domin idan har ka ce kana ganin wato abu a cikin baccinka, to kaga zai iya kasancewa ko shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ko kuma wani aljani, wanda tunda ana iya ganin aljanu a cikin bacci, kuma aljanu sukan iya zuwa wa mutane a siffan mutane. To dalilin da na mata tambayan kenan, na ji shin ta taɓa ganin aljani ko kuma ta yi mu'amala da aljanu. To kaga idan da ta taɓa ganin aljani, to za mu iya cewa hala aljanin take gani ko kuma yake zuwa mata a farken, domin sukan iya yin basaja su yi shiga kala-kala. To kaga ta ce ita bata taɓa ganin aljani ba, kuma iyayenta ma sun tabbatar da cewa wato bata da wani wato matsala na aljanu.
Na'am. Kuma ta ce wai ba ta bin mutane ta ce a kawo mata ruwan nan ta tufa, amma ka kawo ta yi. Kaga
Haka ne, wannan magana haka ne.
Na'am, bi ma'ana ba wai tana kasuwanci ba ne ta ce wai za ta commercialize wannan wato wannan bai wanda ke tare da ita. Ko na fahimci ka haka take nufi ko ba haka ba?
Eh, haka ne gaskiya, ba ta maganan wai ta ce wai ka kawo, a'a, idan dai kai ka kawo to za ta maka, kuma ba wai ta wani sa wani kuɗi ne wai cewa eh ka ba ta naira kaza da ta maka ba. A'a, in ta maka ma in ka ga dama ne ka bata, in ka ga dama kar ka bata, ba abin da za ta ce maka.
Very, very interesting. Ina ce akwai more revelation da zai fito cikin tattaunawan mu da ita, domin na ce kana cikin preparation ka revisiting ta. Wanda ke saurara, ko da kira ɗaya ne, in kana da wani contribution za ka kira namban Cable FM ka zo ka faɗi. Don wasu sun ce wai bai yiwuwa ka ga manzan Allah kamar yadda ta ce tana gan shi ido da ido, wai bai yiwuwa haka nan, in ji wasu. Kila cikin wannan mutanen ɗaya zai ya ga dalili. Kaga ko da yake ni ban karyata ba, manna da question, tambayoyi. Wasu lokacin tambayoyin she bari wasu na feel kamar ko ina son karyata ne. Kaga na yi tambaya na ce a shin manya-manyan sahabban manzan Allah daga Abubakar arzuwa, shin da wato ahalin gidan manzan Allah duka sahabban matayen shi da sauransu, Tun da manzo Allah ya bar duniya, sun taba gan shi ido da ido? Sai aka ce la, ba su taba ba. To kaga wannan wurin kuma ya bari mutum na tambayan kaman, is it possible kenan in dai bai zo ya bayyana at any point lokacin da ya bar Madina ya koma Dar es Salaam, bai taba zuwa ya bayyana musu ba, how possible zai yi kuma zamanin mun ga kullum ya bayyana nan, jibi nan, gata nan? Kaga wurin na akwai question, domin in mun tuna misali akwai Saida Fatima. Saida Fatima, tarihi ya nuna cewa kaman ta yi bakin ciki ƙwarai bayan mahaifinta fiye halitta ya koma Dar es Salaam. Ta yi bakin ciki, wasu matsalolin da ya taso tsakanin ita da wasu sahabbai. Wai cikin wannan hadisan ta ce in ta gamu da manzon Allah kiyama, ta faɗi mishi abin da suka yi mata. Ka gane ko? To nan a shin Saida Fatima ba ta lose hope kamar ta gan shi kuma a duniya kenan, ko dai ya? Domin in dai yana bayyana physically, bi ma'ana ba she ta kai lahiran nan ba za ta koro mishi abin da yake tana ga ya faru a bayan shi ba. Ka fahimce ni ko? Za ta gan shi ido da ido ta faɗi mishi tuna, amma she ta ce in ta gamu da shi lahira ta faɗi mishi abin da ya faru. Brother Ibrahim, me ka fahimce da wannan tarihi na yana contradict irin wannan situation ko dai bai contradict?
Eh to, Brother Fuad, idan ko da yake wannan fanni ne dai na wato malamai, wanda ni baran iya ce maka directly ba zai yiwu cewa a gan shi a zahiri ba, kuma ba zan iya ce ma za a gani ba, domin dukkan malamai sun yi magana akan abubuwa guda biyu. To dan tsaya a tsakiya, zai iya faruwa kuma bai iya faruwan ba. To shi wancan lokaci din idan ka duba wannan hadisi din da ita Sayyida wato Fatimatu Zahra ta yi faɗa a game da shi, wato wannan matsaloli da suka samu. To kaga ta faɗi cewa sai sun haɗu a can, wato lokacin hisabi kenan. To ni a tunani na ina ganin kaman ai wurin sakayya kowa ya sani ranar
Ina son ka hold on real quick mu ji wannan kiran ga. Salam, ya suna, daga ina ke kira?
Amu alaikum, alaikum assalam Mr. Fuad, kana magana da Umar Isiyaka ne daga Lagos.
Daga Lagos, welcome to Qibla FM. Dan wa duniya na sauraron ka, Sayyida Sayyida Sadiya.
Mr. Fuad, na same ka ne kan program din Sayyida Sadiya.
Haka ne, haka ne.
Wato abinda nake so, wato Mr. Fuad, ni ba wato ganin annabin a wajena ba wai wani matsala ba ne. Amma batun wai a ce jinyan nan, shin Mr. Fuad, system na jikin musulmi daban ne da system na jikin arni, ko daban ne da system na jikin Krista? Kaga ba daban-daban ba ne, duk system na jikinmu ɗaya ne. Zuciya na ana iya cirewa a ɗaura ma Krista ta yi aiki a jikinsa. Zuciyan Krista ana iya cirewa a ɗaura wa musulmi, a ɗaura wa pagan ta yi aiki a jikinsa. Mr. Fuad. To amma mutum ya ce maka wai don saboda wai jinya, wai za ka yi wani addu'a ko kuma wani jinya, amma fa wai jinyan nan wai wa musulmi ne za a yi, ko kuma wa wadda ya yarda da annabi ne kadai jinyan nan za ta yi aiki. To ni wannan gurin ne ban yadda da wannan ba. To in ka kawo irin wannan shubuha sai in ga ma kaman dama to shin ganin annabin kan da ma da ka gan shi, sai in ga cewa ba gaskiya ba ne da ka faɗa. Domin shin annabi sallallahu alaihi wasallam an ce shi rahama ne ma duniya gabaki ɗaya. To in dai har annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rahama ne ma duniya gabaki ɗaya, in ka same shi har ka samu wani baiwa na jinya a tattare da shi, to ko da dabba ne ba ma ɗan adam ba, in kai jinyan nan jinyan za ta jinyu. Domin shin jinya a duniya ba wai sakamako ba ne na lahira. In ta ce jinyan ta lalle lalle wai sai dai musulmi.
A gyara sayuwa.
Na yadda.
Muna ji. Na'am. Kata in ta ce lalle me? Oh no. Yana samun wani break cikin networking shi. Brother Ibrahim, karkare magana Sayyida Fatima nan, sannan ka yi magana game da wannan kiran ga. Ya so musallama.
Na'am. Yawa, Brother Fuad, na ce kaga ita tana maganan sakayya ne Wato kamar sakayya kuma kaga ba nan duniya ake yi ba, domin wayanda take kirarin sun zalunce ta nan suna nan duniya ne. To tana jiran cewa sai ta gansa, wato dai musu sakayya, wato ranar gobe kiyama kenan. Ko da tana iya ganin shi a duniya, to kaga ai ba zai iya kiransu a wannan lokaci din ya musu wato hukunci ba, ni a fahimta na kenan. To shi game da wannan kira kuma na dan uwa da ya daga Lagos, to abin da za mu tambaya shine da sai mu gwada tambayan a cikin wayanda ta musu addu'o'in nan, shin akwai wayanda ba musulmai ba? To idan ya kasance akwai wayanda ba musulmai ba, to kaga duka kenan da ta iya yi ma kowa ma, har ma mara wanda hala ko bai da addini.
Gaskiya ne. Wani abu ne da yake na san in ka revisiting ta za ka bukaci ka gane ka mata wannan tambayan na. Domin a cikin da yake cikin magana ta ce kowane ne in zo, in dai ka yadda ka yi imani da abin ya yi maka aiki, ka gane?
Yes.
Domin in dai ka zo wurin nan kuma da shakkan abin, ba ka yadda ba, wai bai yi maka aiki, ka gane? Wannan ta ba da wannan disclaimer nan, na ce ya help in ka revisiting ta ka touch ka wannan subject nan mu samu more answers. Da yake sai da sha'aninta na da ban mamaki kwarai, kuma ta yi wani magana ta ce wai Allah ne ya ba ta wannan baiwa, ba wanda zai yi kwaci. Me yasa kake gan ta faɗi haka ne? Shin an fitine ta ne da wannan shakku shakkun gane, ko dai me ka gani?
Eh, gaskiya ne, Brother Fuad, har ga Allah ta fuskanci, ba ma ita ba, har iyayenta sun fuskanci wato kalubale a wurin al'umma da yawa. Domin idan direct ka suka fito suka faɗa ko ita ta faɗa, to kawai abin da yake fitowa bakin majority, mafiya yawan mutane, shine ƙaryatawa, ƙaryatawa, ƙaryatawa. Inda ma mutum dai shiru kawai da bakinsa, shi bai ƙaryata ba, bai kuma yadda ba, to da da sauƙi. To yawancin mutane kawai zaka ji sun fito ne suna ƙaryatawa, suna cewa wannan ƙarya ne kawai, ta fito ne sabila da neman wani abun duniya da sauransu. To kaga irin wayannan abubuwa shi yasa ta yi wannan magana, take nuna wa mutane cewa wato baiwa ne Allah ya bata, kuma babu wanda ya isa ya karɓa, wato ga wayanda suke mata hasada kenan.
Eh, ba shakka dai, ka gani, hasada dai yana tare da wasu mutane, ba shakkan wannan. Wani abu kana da wani gift, wasu mutane na nan komin fahimta abin na su sun karyata, su ji wani zafi. Ka gani, akwai wannan mutanen na an shi ne dai ya ce gaskiya ne, in wani ne a bai yiwuwa, ba gaskiya ba ne, a ta kaka za ka gani, ka yi tambaya, amma ka separate tambayan kan nan, kar ya zo zama kuma hasada. Ka gani, tambaya ka yi shi matsayin kana son ka gane, sai ya yi maka bayani. Amma in ka zo shi da wani passion hasada kuma, ana ganewa kaman ba tambaya ba ne, hasada ne. Domin in ya kasance tunaninka nan ba haka nan ba ne, kagan ka bata ma wasu mutane kuma chance waɗanda yake kuma suna da knowledge to gain from wurin bauyan Allah na. Wasu kuma suna zance wai shekarunta wai 13, 13. Ni kuma gaskiya shekaru 13 nan ya taba tunanina da na soma ina so yi wasu tambayoyin, amma sai na kuma tuna kuma kaman musulunci shekara 13 nan ka kai fa, ka kai, domin ka duba sabon manzo Allah na jiya, sahaban shi na kwansu wannan shekaru duka sun yi aikin musulunci kwarai har suka zo suka manyanta ciki. Shi yasa cikin musulunci 13 nan ba yaro hakan gaba ne. Kuma akwai wani 13 da ke zama yaro kuma. Amma shi yasa na maka wasu tambayoyi, in ka tuna da muka soma wannan tattaunawar mu, yanda ka je ka samu wato Sayyada, irin yanda take zama, irin yanda take abinta, she mu duba ta advance in age mentally ko dai a'a tana nan ne da irin hankalin yara. Kaga na maka wannan tambayoyin na based on yanda kuma ka ba da ancestry na, yana nuna cewa kaman tana da wato ta mature wato for shekarun na. Kuma bai ba wani alama cewa tana da wani jarabta na wani tabin kwakwalwa ko wani iska, ciwo iskoki da sauransu, duka ba shi tare da ita. Brother Ibrahim, Mun gode maka ƙwarai da ka zo ka join mu on Qibla FM, ka ba mu wannan wato extra information. Na ce ba da jimawa ba in ka revisiting su za mu zo da wannan tattauna wannan kai tsaye. Ina son ka ba da final remarks ka, magananka ta ƙarshe.
To, Brother Fuad, ni ma na gode da wannan dama da ka bani, kuma insha Allah nan ba da daɗewa ba zan sake kai ziyara wa wato Sayyida Sadiya Abubakar daga Bauchi domin mu sake jin mu a game da wannan al'amura nata na abin al'ajabi wanda za mu kawo wa mutanen duniya. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Thank you so much, Brother Ibrahim. Mun gode maka kai kuma. Suna na Fuad Umar. Website mu na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Ku log on ku access resources mu. Ba da jima ba za mu dawo mu ci gaba da sauran tattaunawar mu. Until wannan lokacin nan, baka da in ka ce karya ne, baka faɗi wani abu karya da wani dalili, shine za mu saurari ka. Ka gani, ka yi magana ka karya ta abu kawai without reasons. Sai kaman wurin na sai da hasara hasaran da ake faɗi wannan kenan fau. In ka karyata abin ka ba da reasons. Ina da question, amma dai ban ce na karyata ba, ina da dai question. Until then, salam.